Bayyanar wani bidiyo na taron Fulani ɗauke da muggan makamai a madadin a gansu da shanu suna kiwo kamar yadda aka saba gani a baya ya matuƙar jan hankalin al'umma, domin kuwa hakan ke ƙara bayyana wa duniya sakacin da aka yi da ƙabilar Fulanin na yin biris da su da ma ƙauracewa shiga dazuka ana wa'azantar da su da ɗora su akan hanya madaidaiciya, kama daga kan malaman addini har ma da gwamnati, har ma da wani sakacin mahukunta a wannan ƙasa a lokacin da wannan rikici ya fara na satar shanu a tsakaninsu ana saidawa ɓarayin cikin gari, wanda rashin dakatar da wannan sace-sace na shanu ne bayan ƙarewarsu mafi yawa daga cikinsu suka yanke shawarar faɗawa cikin harkar garkuwa da mutane. Da gashi wannan musiba da kan al'ummar gari, sarakuna har ma da jami'an tsaro babu wanda ta ƙyale. Kana a kullum lamarin gaba yake ƙara yi ba baya ba, domin kuwa ana shirin mai da lamarin ya zama faɗan ƙabilanci, da muddin hakan ta faru to fa zaman lafiya ya ƙare a yankin arewacin Najeriya. Wanda muke roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina baki ɗaya. A ɓangaren iyalan Mai Martaba Sarkin Gobir sun fito tare da barranta kansu da jawaban da ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin ya yi na yin godiya ga gwamnatin jihar Sokoto da ma bayyana wa duniya cewa an taimaka musu, wanda suka ce ba da yawun sai wannan magana ba. Kana kuma batun kisan mahaifinsu suna buƙata a ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka yi masa wannan aiki, ko da kuwa akwai hannun wani daga cikin iyalansa to fa tabbas a hukunta shi, domin ko akwai raɗaɗi a ce sun rasa mahaifinsu, lamarin da ya kai ga ko gawar shi ma ta gagara su gani.
Ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi muna, mun gode Ubangiji.
Alaikum. ‘Yan uwana musulmi, mun ji abin da ya faru, wallahi ba mu da sa hannu a cikin wagga magana da ɗan uwanmu ya yi. Kuma ko gobe muna kuka da baƙin cikin rashin mahaifinmu. Mun yi rashi, babban rashi, muna cikin baƙin ciki, muna cikin rashin jin daɗi saboda abin da mahaifinmu ya mana. Duk cikin duniya babu wanda zai iya mana abin da ubanmu ya mana. Don haka muna koke, muna koke ko da yaushe. Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya isan mana ga cin amanar da aka yi mana. Inda har gwamnati tana da tsaro, babu yadda za a yi a ɗauki mahaifinmu tsawon wata ne guda cikin daji a ce babu wanda ya taimake shi. Duk abin da an ka ɗauko an ka kawo mana, ba mu da jin daɗi game da shi, kuma ko mina na ba mu ga albarka ce, ba mu ga unhwani ne ba, saboda a ba mu shi can baya ba, sai yanzu da ya mutu na sannan an ka ɗauko an ka kawo mana, ba mu so. Don haka kuma duk wanda ya tayi yaɗa ya ce muna godiya, ba mu godiya ga gwamnati, saboda gwamnati ba ta taimake mu da komi ba. Allah sai ya saka mana, Allah sai ya bi mahaifinmu haƙƙinmu, Allah shi isan mana, ya isan mishi, Allah Ubangiji kuma ya gafarta mishi. Don haka muna baɗar taimako duk inda ake yaɗa ƙasashen duniya ana kiran wai ɗiyan shi sun ba da baki da cewa sun yahe, ba mu yahe ba, muna biɗa haƙƙinmu duk.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ga muku magana bisa kan ma'aihinmu. Mun ji wani ɗaya daga cikin danginmu guda ya yi magana ya ce shi ya yahe bisa kan gwamnati, mu ko ba mu yahe ba. Allah na gani ba mu yahe ba. Shi ya ta yayi na ba tare da shawara ba, kuma bai tambaye mu shawara ba, bai ce mana komai ba, ya tayi abubuwan shi, mu ba mu sani ba. Shi Allah ya sani da ba mu yahe ba. Kuma gwamnati da taka takama wai gwamnati ta, gwamnati ba taimaka mana da komi ba. Tana takama tana bincike, mu har yanzu ba mu ga binciken da ta kai ba, tunda har an ka kashe shi, har an ka kama shi, har an ka kashe shi, ba abin da gwamnati ta yi. Sannan ƙarshe har an ka tayi wai a tura jami'an tsaro, babu jami'an tsaron da ya tahi ya ɗauko gawar shi, wa a ce musu babu gawar shi, a ce kuma ana bincike, kuma wai a ce mu kwantar da hankali. Mu babu kwanciyar hankali cikin wanga abu, tunda ko kaka abin ka ya ɓace kana so ka gane shi kusa gare shi. Yau da akwai gawar babanmu, wallahi da duk wani raɗaɗi da muka ji ga zuciyarmu ya rage. To ba mu gani ba. Suna ta mana lallaɓe, suna cewa suna bin su ta ɗaya ɗaya ɗaya, suna ba su cin hanci na banza. Tunda su ba saura ba a bincike su kuma ba san abin da aka yi ba. Shi na an ka bincika, an ka tai an ka kenan rakiyar da yayyo musu sun san abin da za su yi mishi. Shi yasa sun ka saka shi gaba, sun ka to da kuɗin su bisa hanya, an ida sun koma bisa kan hanya, sun kai shi can gida, sun sa shi cikin ɗaki, sun nace shi, sun ba shi kuɗi da ya ruhe baki, a bi ƴan uwa a ruhe musu baki. Muku bakin mu bai ruhuwa har abada. Wanga ƙurji har mu mutu ga rayuwar mu bai ƙarewa. Ba mu mancewa, ba mu mancewa. Gwamnati, wagga gwamnati dai ta wagga dai wagga wadda take mulki, mu ba mu ga abin da ta aikata mana ba, ba mu gani ba. Kuma ai su sun gani har bidiyon da ya kira su da sunan gwamnati. Shin akwai gwamnati ga Najeriya? Da akwai gwamnati da Najeriya abba da taimake shi ba. Ko Komi me ta taimaka mishi ba abin da ta taimaka ma sarki da ɗiyan sarki. Kuma har gobe cikin kukan shi muke. In akwai jami'an da za su taimaka mana bisa kan harkar bincike, ko ɗana yana na ciki ne ya san ya aikata wanga abu, a binciko mana shi, ko wani na shi. In kuma ya kai a kashe shi, shi ma a kashe shi, dan ba mu yahe ba. Har duniya ta daɗe ba mu samu taɓa yahe abin da an ka aikata mana ba. Sun bar mu cikin baƙin ciki tun kama shi har bisa yanzu muna cikin baƙin ciki. Yanzu kuma a koma a ja baya, a ce a wai a ja ra'ayin ɗiyan shi, a ce su yahe, dan mi za su yahe ba? Su ba su ji ma kunyar su ba shi kuɗi su ce su yahe ba. Mina na za ka yahewa ga duniya? Duk wanda adda sa hannu, muna roƙo ga Allah, duk wanda adda sa hannu, Allah ka tona mai asiri. Ko wane na shi, in ma ɗan shi na, in na kusa gare shi na, in wane na, Allah ka tona mai asiri. Ba mu yahe ba duniya da lahira. Allah ya ji kanshi kuma Allah shi yahe mishi. Kuma addu'a ya gane ta ɗaukaka, babu ƙasar da bai gane ta ba. Har waɗanda sun kai mishi ai sun turo suna ta haɗi ga duniya, suna cewa ta ƙaƙa ɗiyan shi za su wanga abu. To wallahi ɗiyan shi ba su sani ba, ba su sani ba, ba su san inda an kai ba. Mu dai ba mu sani ba, kuma kowa sai kun ji bakin shi ta ɗaya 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 ɗiyan shi, kowa sai ya ba ku amsar da ba su san abin da aka yi ba, tunda ba a bi ɗaya umarnin su ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Basiru Isa Gobir, ɗaya daga cikin iyalan marigayi Alhaji Isa Muhammadu Bawa, Sarkin Gobir. Haƙiƙa mun fito ga idon duniya, mun duniya nuna mu cewa duniya jiya mun ga wani bidiyo wanda ɗan uwanmu ya yi, wanda wallahi mun ba mu san an yi shi. Wallahi tallahi ba mu san an yi ba. Haka mun ga mu ƙalubalanci duniya, mu nuna musu cewa wallahi ba mu san an yi ba. Ya ce ya yi magana da ƴan uwa da uwaye da kowa, wallahi babu wanda ya magana da shi akan asali ba mu san an yi ba. Ya ce gwamnati ta taimake mu, babu wani taimako wanda gwamnatin jihar Sokoto. Mun biɗi taimako wa gwamnatin jihar Sokoto ga al'ummar duniya, kowa ya sani. An wallafa bidiyo na babanmu inda yake neman taimako ga al'ummar duniya da gwamnatin jihar Sokoto ta taimaka mai, amma ba ta taimaka mai ba. Har Allah ya kawo ajalinsa a cikin wannan wuri inda yake. Babu wani taimako wanda gwamnatin jihar Sokoto ta mana. Duk wani mai kuɗi da jihar Sokoto babu wanda ba mu taimako ba bai taimake mu. Mun nemi taimakon mutane da kowa ba su taimake mu ba. Kuma sai yanzu aka ga ran mahaifinmu bai nan, Allah ya amshe shi, aka dawo da baya a ce kuma a nuna mana su, babu wani su wanda gwamnati za ta nuna mana za mu faɗi. Kuma har yau har gobe muna nan kukanmu da gwamnati muka kuka, har yau har gobe da ita za mu kuka akan kisan da aka mana, an kama mahaifinmu. Bayan suna da hanyar da za su kare mahaifinmu, suna da hanyar da za su fito ran mahaifinmu kafin 'yan bindiga su kashe shi. Don haka Allah shi isan mana, ba mu yahe ba. Ni da al'ummar 'yan uwana da kowa yanzu haka za mu yi bayani ɗaya daga ciki ɗaya daga kowa tsakaninmu har uwayenmu, za mu nuna ma duniya cewa wannan magana ba gaskiya ta ba. Kuma muna kira ga al'ummar duniya da hukumar kare haƙƙi na ɗan adam, don Allah su ci gaba da ƙoƙari da duk wani zai taimakon mu akan ƙwato mana 'yancin mu da wanga cin amana da an ka mana. Ubangiji Allah ya isa mana. Kuma wanga abu da an ka mana ba mu da ya ta al'ummar ƙasa gaba ɗaya da al'ummar cikin Sabon Birni ba su ji daɗi ba. Wasu na Allah ya sani. Kuma wanda ya ka kare gwamnati, wallahi ba mu yahe mai ba shi ma. Kuma Allah shi isan mana gare, kuma Allah ya isan mu babanmu gare. Dan ya ci amana babanmu, ya hito yana nema yana cewa a taimaka mai ba a taimaka mai ba. To ina muka ga damar da har ɗaya daga cikin mu zai kira ce gwamnati ta taimake mu? Ni a taimakon da gwamnati ta mana. Mun zo ba su ba mu kuɗin hansa mun ka amso babanmu ba. Ba su ba da kariya ga babanmu ba, ba su tura jami'an tsaro a cikin babanmu ba, ba su yi magana akan duniya ga halin da babanmu suke ciki ba. Haka wallahi ba mu yahe ba. Kuma muna kira hukumar kare haƙƙi na ɗan adam ta ci gaba da ƙoƙarin da ta mana alƙawari za ta kare haƙƙin duk wanda adda sa hannu ga wanga lamari. Muna buƙatar a gurfanar da shi ga shari'a. Kuma Ubangiji Allah, duk wanda adda sa hannu ga wanga lamari, kowane ne, ko da ɗaya daga cikin mu na yake da sa hannu ga wani, Ubangiji Allah ya tuna kuma Allah ka bi mana haƙƙi. An yi wangan abu na dan a cuta mana, dan a tozarta mu, a tona mana asiri. Ba mu da gata ga in ba Allah ba. Allah shi a gatan mu, babu wani wanda ya isa mana abu wanda Allah bai mana ba. Kuma ba mu yahe ba. Allah ya isa mana. Malamai na duniya sun yi Allah ya isa, kuma mun yi Allah ya isa. Mun gode, mun gode da al'ummar duniya da sun ka nuna mana da malamai da suka addu'a ga mahaifinmu, kuma mun ji daɗi. Ubangiji Allah ya ji ƙai ne, kuma duk wanda ya bi wanga abu ya jefa mu cikin gara.
Lalle mun yi nazari duka da abin da ya faru, kuma mun yi Allah wadai da wannan kashin gilla da an kai ma ɗan uwanmu. Amma lalle hakikan ɗan ta'adda ɗan ta'adda na. Ɗan ta'adda sai a ce ɓarawo na. Kenan yau kowa ya san matsayi na ɓarawo. To don saboda haka ne mun ka ce ya kamata Kowane sarki na Gobir ki samu cikin al'ummar shi ya jawo hankalin al'ummar shi. Lalle an san an yi mana ɓanna, lalle an san me yake suna an razana mana, lalle an san an ci mutuncinmu. To lalle abin da mu muka kira duka sarakuna na Gobir, a kai wa'annan mutane ga Allah. Don ku kenan mina na aka buƙata da duka kowane Bagobiri duk inda yake ya kamata shi yi hankuri da abin da ya samu. Shi shiga addu'a, a yi ma mamaci addu'a, kuma a yi addu'a wadda za ta kare duka al'umma. Don lalle hakikan kamar yadda mun kai nazari, mu Gobirawa yau da wuya kaka samun Bagobiri cikin ta'addanci. Don shi na yanzu malami ya yi muku huɗuba ya kwatanta muku lalle tarbiyya ce. To lalle me yake suna duk inda ƙasashen Gobir suke, ina ga mun gadi tarbiyyar nan da uwaye da kakanni. Don saboda haka yau babu wani zancen ramuwar gayya, babu wani zancen me yake suna wani a tada hankali. Abinda muka so muka ƙara roƙo gare ku kawai, duk kowane lokaci an ka yi addu'a, a yi ma wanga bawan Allah addu'a, kuma a yi addu'a Allah shi kare duka al'umma na ƙasarmu da kuma can ƙasar Najeriya.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addaba al'ummar Najeriya tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.